أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwan mu a wannan lokaci mai tarin albarka, wannan yini mai tarin albarka, wannan rana mai albarka. Kamar yadda 'yan uwa sanarwa ya gabata, bisa wannan lokaci za mu kasance tare da babban malaminmu Sheikh Muhammad Sani, wanda aka fi sani da Ibn Hazm, wanda bai ɓuya ga kowa ba, abu ne sananne wanda a kwanakin baya ni Alkanawi kenan mai magana mun fara wa'insu halƙoƙi na karatu, wanda yau za mu tashi halƙoƙi wannan cikin halƙoƙin halka na biyar kenan, wanda magana ne wanda muka faro da ni da malam. Malam yana haɗa mana wato inda mabiya ɗariƙa babu wani matsayi da za a ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko wata falala face kaga shewunan ɗariƙa Sheikh Ahmad Tijani ko mabiyansa sun yi da'awan irin wannan matsayin gare shi ko kuma fiye da shi, shi ma a ce an bashi. Wanda ba shakka malam ya tabbatar mana da abubuwa a baya wanda har yau ba wanda ya kore su. Da haka malam yau ma zai ɗora daga inda ya tsaya. Akramakallah, wannan halka ta biyar ce ko?
Eh, wannan halka na biyar ne.
Na'am, to malam tafaddal mashkuran.
Ina fatan dai ana ji na, sauti yana fita ga da ƴan uwa masu shugaba. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa masu jin mu kuma suna shuraren mu a daidai wannan lokacin a wannan yammaci na Laraba 18 ga wannan wata da muke ciki, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442. Wannan kama abin da muka saba ne na gabatar da halƙoƙi da muke yi a cikin wannan kafa ta Isha FM. Muna fata Allah ya saka ma mai wannan kafar da alkhairi. In ba ku manta ba, mun yi halƙoƙi guda huɗu, wannan ita ce halaka ta biyar. Maudu'in kuma da muke tattaunawa a kai shine babu wani abu na falala ko ɗaukaka ko wata miza da Allah ya rabe annabi sauran mutane da wannan mizan. Ahmadu Tijani ya yi da'awa irin ta a kansa, ko mabiyansa su yi da'awa irin ta akan Ahmadu Tijani, ko Ahmadu Tijani ma ya yi da'awa wani abin da Allah bai bai wa annabawa ba da manzanni, shi ya ba kansa wannan abin, ko kuma mabiyansa su yi da'awa wani abin da Allah bai ba annabawa ba da manzanni su ba Ahmadu Tijani. Ina ga yau za mu tashi nukuta ta 18. Halakar ta mun tsaya ne akan gaba ta 17. Yau za mu tashi akan gaba ta 18. Muna neman taimakon Allah da sunayen shi kyawawa da sufofin shi masu kamala, ya datar da mu, ya mana gamdakatar, ya sa abin da za mu faɗa neman yardar shi muke yi, ya sa abin da za mu faɗa ba neman a yabi mu ba ne ba ko a ce mun iya, kuma ya sa wannan karatun namu ya zamanto sababi na shari'a ga wanda suka gane gaskiya. Allah ya gane da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta da aiki da ita.
Amin mana, amin.
Yau gaban mu ta 18 shine khatmul wilaya. Allah Maɗaukakin sarki Ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama wata alama, wadda wannan alaman dalili ne da ke ƙarfafa cewa lalle Annabi Muhammad manzo ne aikake daga wurin Allah. Bi ma'ana Allah ya yi wata alama akan kafaɗan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama domin nuni ga cewa shi annabi ne. Kamar yadda Imam Muslim ya fitar da hadisi fi sahihihi an Jabir ibn Samura radiyallahu anhu qala ra'aytu عند كتفه مثل بيضة الحمامة يشبه جسده. Hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi a cikin ingantaccen littafinsa, hadisin Jabir ibn Samura, Allah yarda da shi, qala yace naga alama akan kafaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan alamar da Allah ya yi masa tana kama da ƙwantan tabara, kuma wannan alamar tana kama da sauran gaɓɓai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bi ma'ana launin wannan alamar launin jikin annabi mai tsarki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maɗaukakin jiki kenan. Ina fatan mun gane, jikin da ya tsarkaka daga dukkanin wani abun da za a gani a aibata, mafi kyawun jiki da Allah ya halitta a doron ƙasa. Kenan kaga Allah maɗaukakin sarki ya yi ma manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata alama akan kafaɗarsa mai kama da tsuntsun tantabara, bi ma'ana malamai suka ce tana da da'ira kai ka ce kamar kwan tantabara ne. Sannan kuma wannan alamar tana kama da sauran jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wani launi bane na daban da zai sa a ga wani aibi a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa inda Abdullah bin Sarjis, amma ta hanyar Abdullah bin Sarjis yace inda na ghidi katifihi, rawahu Muslim. Wannan alamar a saman kafaɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Kaga wagga wata alama ce da Allah ya yi ma annabi domin ya bambance shi, ya mayyaze shi da sauran halittu, kuma ya ƙara ƙarfafan mutane da cewa lalle annabin nan aikake ne da wurin Allah. Shi yasa ya masa wannan alama a kafaɗarsa da ake ce mata khatmun nubuwa, kashe sitam na annabauci. To wannan sitamkin ‘yan Tijjaniya ko malaman sufaye sun yi da'awa irinta ga Ahmadu Tijjani. Ka koma cikin littafin Sheikh Ibrahim Inyas da ke da sunan Tambihul Azkiya. Tambihul Azkiya, shafi na 12 daidai. Ibrahim Inyas yake cewa yayin da yake hakaito magana Abdul Wahhab Sha'rani, qala Abdul Wahhab Sha'rani yace wa amma khatmul wilaya al-muhammadiyya ko al-muhammadiyya fa huwa rajulun min al-arab. Cikamakin waliyai wani mutum ne min al-arab, daga cikin Larabawa, yana nihin Ahmadu Tijani. Min akramiha aslan, yana daga cikin mafi karamcin Larabawa ta fuska asalin shi, wa bada'an, wa huwa fi zamanina al-yawm mawjud. Yace a zamanin nan namu na yau mutumin nan yana nan. Wa qad ijtama'tu bihi fi sanati 95 wa 500. Na haɗu da wannan mutumin a shekara ta 75 bayan 500 kenan, 575. Wa ra'aytu al'alamata allati akhfaha al-haqq ta'ala fihi, kuma naga wannan alamar sananna wadda Allah ya ɓoye a cikin wannan khatmul wilaya kenan, shine Ahmad Tijani. Wannan alamar da Allah ya ɓoye ta a cikin shi an uyuni ibadihi, daga barin ganin idanun bayinsa. Wa kashafa hali bi madinati Fas, Allah sai bayyana mini wannan alamar A jikin Ahmad Tijani kenan a garin Fas, hatta ra'aitu khatamal wilaya, har sai da na ga alaman nan ta wilaya da ke tabbatar da cewa Ahmad Tijani waliyin Allah. Mun gane Malam Alkanawi ko? Yace ya ga wannan alamar ta khatmal wilaya al-muhammadiyya minhu akan Ahmad Tijani ko a jikin Ahmad Tijani. Wa ra'aytuhu mubtala bil inkari alayhi, kuma ya ce na ga fa ya samu ibtila'i, ya samu jarrabawa ta hanyar yi masa musu da inkari. A wannan gaba ta magana Inyas da ya koro ta a cikin littafinsa Tanbihul Azkiya shafi na 10. Inyas yana ƙoƙarin ya kamanta Ahmadu Tijani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta fuskar alaman nan da Allah ya ma annabi ta annabauta. Suka ce to shi ma Ahmadu Tijani yana da alama ta cikamakin walitaka ta shi. Abdul Wahhab Sha'arani ce na gansa, na ga wannan alamar tattare da shi, sai dai mutum ne wanda ya haɗu da jarrabawa ta masa musu da inkari. A nan za mu Nura mu gane wani abu. Ashe ba yau ba duniyar musulunci take yi ma Ahmadu Tijani musu da inkari akan irin ababen da yake kiran mutane zuwa gare su, ko akan irin ababen da yake bayyanawa, wanda irin wannan ababen da yake bayyanawa sun saba ma shari'ar musulunci, sun saba ma lahiyayyar fitra da Allah ya halicci mutane a kai, sannan kuma sun saba ma hankali ingantacce mai lafiya. Shi sannan za mu gane ashe ba yau ba an masa inkari, an masa musu. Da akwai wasu da suke ganin cewa tun da ba a samu masu musu da inkari ba sai yanzu. A'a, gashi Abdul Wahhab Sha'rani yana bayyana wa kamar yadda in ya sai koro haka a cikin littafin shi Tanbihul Azkiya cewa ba yau ba, tun wancan lokacin farko farkon da ya bullo mutane suke masa musu, suke masa inkari akan da'awowin da yake yi wanda ba sa tahiya da hankali, ba sa tahiya da shari'a, ba sa tahiya da lafiyayyar fitra. Ina ga Malam Alkanawi abi ya fito nan na ƙoƙarin kamanta Ahmadu Tijani da suke yi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda yin hakan zalunci ne, yin hakan yaudara ne, yin hakan jawo hankalin mutane ne bisa ga bata, bisa ga hanyar ƙarya akan abin da suka yarda da shi suka yi imani da shi. Ina fata mun gane. Ina ga Malam Alkanawi kamancece ne ta fito ko?
A sosai sosai sosai. Sosai ya
To yanzu za mu je gaba ta 19.
Okay.
A wannan gaba ta 19 sai mu koma har yau a cikin littafin nan Tanbihul Azkiya, shafi na 26, inda Inyas ke hikaito mana magana Ibn Arabi. Idan aka ce Ibn Arabi, wannan malamin da aka sani zindiki, fitacce wurin kafirci da zindiƙanci, na malaman zamanin shi sun haɗu sun bayyana cewa arne ne, kafiri ne, zindiki. To wannan magana tashi ce Inyas zai hakaito mana. Qala, ya ce, inna lillahi subhanahu 300 khuluqin. Yace Allah madaukakin sarki yana da ɗabi'u guda 300. Man takhallaqa bi wahidin minha adkhalahu Allahu aljanna. Wanda ya ɗabi'antu da ɗaya daga cikin ɗabi'un nan guda 300, to Allah zai shigar da shi aljanna. Wa majtama'at fi nabiyyin wala waliyin illa fi sayyidil wujudi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan 300 nan na sufofi da Allah ya sifanta da su ko su ɗabi'u da Allah yake da ba a cikin wani annabi ko wani waliyi sai cikin shugaban halitta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala fil aqtab, bas taɓa tattaruwa ba cikin al aqtab, jam'i ne na qutubi, babu wani qutubi da suka taɓa tattaruwa a cikin sa illa hujjatul uzma Ibn al-Arabi, illa hujjatul uzma ko illa hujjatul uzma Ibn al-Arabi. Babu wani waliyi ko babu wani daga cikin aqtab da ya tattare waɗannan halayen guda 300 sai Hujjatul uzma shine Ibn Arabi Al-Hatimi, fa bihi khatama Allahu al-aqtab, da shine Allah ya rufe qutubai alladhina ijtama'at fihim akhlaqul uluhiyya war rububiyya, qutuban da aka samu sun tattara ɗabi'un allantaka ta fuska me yake ta uluhiyyar Allah da kuma ɗabi'un rububiyya ta fuskar kasancewa Allah shine mahalicci mai arzitawa mamallakin komai. Da kaga kafin mu je ko ina ma, wannan hadisin ƙalubale ne ga 'yan Tijjaniya kakaf su kawo inda yake.
Allah yana da ɗabi'o'i guda.
Su gaya mana ingancin shi, wa ya rawaito shi daga cikin malaman hadisi, kuma menene matsayin hadisin cewa Allah yana da ɗabi'u guda 300. Wannan ɗabi'un duk wanda ya ɗabi'antu da guda daga cikinta Allah zai shigar da shi aljanna. Babu wani annabi ko waliyin da ya haɗa wannan ɗabi'un sai Annabi Muhammad. Babu wani kutubi daga cikin kutubai da ya haɗa wannan 300 kakaf sai Ibn al-Arabi, da shi ne Allah ya cike walitaka ta kutubai kenan. Sannan wannan ɗabi'un ɗabi'u ne na uluhiyya da ɗabi'u na rububiyya. Wanda wallahi wannan magana mai haɗarin gaske ce. Kuma dama abu ne sananne a cikin littattafan sufaye, khasatan 'yan Tijaniya, cewa waliyi yakan sifantu da sufofin Allah kakaf ta yadda idan ka gan shi za ka ga Allah ne, ba shi da bambanci da Ubangiji maɗaukakin sarki. Wannan har Ahmad Tijani sun masa shaidan nan cewa in ka gansa to Ahmad Tijani shi da Allah ba su da bambanci ta fuskar sufofi da halaye. Allah ya shi mu kare mu, lokaci ya zo ya nuna za a nuna musu wurin su karanta, Allah kare. Ana ji wannan labarin Mala Alkanawi ko?
Ana.
Yace wa hadhihi al-akhlaq,
Wato sai manzon ya haɗa wa'annan ɗabi'un.
yawa sannan daga cikin kutubai Ibn al-Arabi shi ya hada wannan ɗabi'un gaba ɗaya 300. Kenan kaga Ibn al-Arabi ko shakka babu dan aljanna ne, dan wanda ya san ya haɗe ɗabi'antu da ɗaya daga cikin su dan aljanna ne, to ina ga wanda ya haɗa ɗabi'un guda 300 kakaf kenan.
To.
Yace wa hadhihi al-akhlaq, wannan ɗabi'un fa la ya'rifuha illa man dhaqaha, ba wanda zai san su sai wanda ya ɗanɗane su. Sai sufaye irin su kenan. Ka san sufaye dama kamfani guda ne, an gane, jirgi guda ya kawo su. Ana fahimta ta malam Alkanawi ko? Yawwa, shi yasa Junaid ya ce as-sufiya ahlu baitin wahidin la yadkhulu fihim ghayru. ‘Yan gida guda ne, ‘yan ɗaki guda ne, waninsu bai shiga cikinsu. Kenan wannan ɗabi'un ba za a san su ba sai wanda ya ɗanɗane su. Wala tudraku bil wasfi, ba iya riskar su ta hanyar sifanta maka su. Wala yu'rafu ma fiha, ba za a iya sanin abin da yake cikin wannan sifofin 300. Wala qad qala li sayyidul wujud, nan magana ce ta Ahmad Tijani. Ahmad Tijani ya ce haƙiƙan shugaban halittu shine Annabi Muhammad ya ce da ni, wala qad qala li sayyiduna, yawa ya ce sayyiduna Ahmad Tijani ya ce mana, ya ba mu labari, ma kashafa Allahu li ahadin min al-anbiya'i wal awliya, babu wani daga cikin annabawa ko waliyai da Allah ya yaye masa an bawatiniha, daga cikin batinin wannan sufofin guda 300, wa asrariha, babu wani annabi ko manzo da Allah ya bayyana mashi sirrin wannan sufofin guda 300, wa ulumiha, haka ilimin su, babu wani annabi ko manzo ko wani wali da Allah ya bayyana ma wannan abun, wa khabayaha, babu wani manzo ko wali da Allah ya bayyana ma abin da ke ɓoye cikin su, illa li sayyidil wujudi sallallahu alaihi wasallama, sai fa shugaban halitta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa ana ma'ahu fi dhalika hamdan wa shukra. Ahmad Tijani ce ni ma kam ina tare da manzon Allah ta wannan ɓangaren, godiya ga Allah da kuma yabo ga Allah. Kaji ko? Kenan bayanin shine Allah yana da sifofi guda 300 ko halaye guda 300.
Duk wanda ya sifantu da ɗaya daga cikin su ɗan aljanna. Babu wani annabi ko wali da zai sifanta da wannan sifofin 300 sai Annabi Muhammad shi kaɗai. Bayan shi babu wani kutubi daga cikin aqtab da ya tattara wannan halayen 300 sai Ibn al-Arabi. Bayan shi kakaf cikin annaban Allah da manzanni babu wani annabi ko waliyi masoyi a wurin Allah da Allah ya bayyana ma sirrin wannan halayen guda 300, ko Allah ya bayyana ma abin da ke ɓoye na cikin halayen nan guda 300 sai Annabi Muhammad shi kaɗai tare da Ahmad Tijani.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kaga a cikin wannan magana Alkanawi akwai Ahmad Tijani ya fifita kansa akan sauran annabawan Allah da manzanni, balle ma daɗa sahabban Annabi da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina wanda aka shaida cewa mutanen kirki ne, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya buga sitamfi ya nuna cewa mutane ne wanda suka rayu cikin alheri, mutane ne da Annabi musu shaida cewa mutanen ƙwarai. Ina fatan zaka fahimci haka cikin bayanin Malam Alkanawi. Tunda kaga sirrin wannan halayen 300 Allah bai nuna ma annabi ba ko manzo daga cikin annabawa, ya ɓoye musu, ya hana su gani, ya ƙi bayyana musu abin da ya ɓoyu na sirrin wannan halayen 300.
Sosai ku sosai.
Annabi kaɗai ya bayyana ma, tare da annabi aka bayyana ma Ahmad Tijani. Kaga wani irin abu ne wanda Allah zai ɓoye ma annabawansa da manzanninsa kakaf, ya ɓoye ma waliyansa gaba ɗayansu kakaf, kama daga Abubakar shugaban waliyai bayan annabawa da manzanni kenan, sannan Umar, sannan Uthman, sannan Aliyu, da jigajigan magabata cikin tabi'ai da tabi'u tabi'ina dukansu kakaf. Manzanni, annabawa, waliyan Allah ya ɓoye musu ya ƙi nunawa sai ga Annabi Muhammad, sannan kuma ya nuna ma Ahmad Tijani. Wannan ko shakka babu akwai fifita Ahmad Tijani akan manzanni da annabawa da sahabban Annabi da waliyai kakaf.
Gaskiya ne.
Wanda ke da ja ko musu ko ya ƙaryata ya ce abin nan ba faɗa ba daidai ba ne ba, shi ya zo ya gaya mana daidai, ko kuma ya iya kare hakan ta fuskar dalili. Tsaron wannan zancen ijtihadi baya shiga, sai dai Allah ya baka labari ka ba da labari. Babu ijtihadi cikin wannan lamarin, bale ka ce zaƙulawa kai ka binciko ka gano haka. Ya zamanto ƙarya ce zunzurutu kake ma Allah da manzon shi, ya zamanto kana da dalili akan haka, ina kuma zaka samu dalili akan haka. Malam Alkanawi, sai mu je gaba ta 20 daidai. A cikin littafin Ad-Durratul Kharida, juz'i na 1, shafi na 38. Ga abinda Malam Nazifi yake cewa, yace an sayyidina radiyallahu anhu wa anna bihi amin, أن الفيوض التي تفيض من ذات السيد الوجود صلى الله عليه وعلى آله وسلم تتلقاها ذوات الأنبياء، وكل ما فاض وبرز من ذوات الأنبياء عليهم الصلاة والسلام تتلقاها ذاتي، ومني يتفرق على جميع الخلائق من نشأة العالم إلى النفخ في الصور، وخصصت بعلوم بيني وبينه منه إلي مشافهة لا يعلمها إلا الله، لا يعلمها إلا الله عز وجل بلا واسطة. أتكين للتافن الدرة الخريدة نمال النظيفي، جزء سنة شافي نا 28، 38، عفوا، شافي نا 38. Malam Nazifi yace labari daga sayyidina kenan Ahmadu Tijani yake cewa ku sani annal fuyuda, dukkan ababen kwararawa, fuyud abinda Allah ke kwararawa na alheri, alherin duniya da lahira, annabauci, manzanci, ilimi, sani, alkharrai gaba ɗaya, wanda wannan alkharran koko alkharrai gaba ɗaya da suke kwarara daga zatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Yace tatalaqaha zawatul anbiya, wannan alkharran da fuyud zatin annabawa suke karɓarta. Wa kullu ma fada, da abun da ya kwararo, wa baraza kuma ya bayyana, min zawatil anbiya'i, daga zatittukan annabawa, tsira da aminci Allah tabbata gare su, tatalaqaha zati, ni kuma zati na ke karɓan wannan ababen gaba ɗaya. Wa minni yatafarraqu ala jami'il khala'iqi, daga gare ni ne wannan alfiyud yakan watsu zuwa ga dukkanin halittun Allah tun daga farkon halitta ya zuwa tashin alƙiyama, ya zuwa busa ƙafa. Ina ji magana nan ta fito hili ga masu shura.
Sosai sosai.
Ahmadu Tijani ya ce duk abin da Allah zai bayar, ko ma menene? A ba wai abin da Allah zai bayar ba, afwan, duk wani abin da ke kwararowa na ko menene, alkharran duniya da lahira gaba ɗaya, wannan abubuwan dukansu sukan kwararo ne daga zatin manzon Allah. Idan suka kwararo daga zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su zo ga zatin sauran annabawa duka. Idan suka zo ga zatin sauran annabawa, to sannan kuma su zo ga zatin Ahmadu Tijani. Daga Ahmadu Tijani ne ake raba wannan abubuwan ga dukkanin halittun Allah tun farkon halitta ya zuwa busa ƙafa. Sannan ya ce, an keɓance ni Ahmadu Tijani bi ulumin da wasu ilimai baini wa bainahu, tsakanina da annabi kawai, minhu ilayya, daga annabi zuwa ga gare ni, mushafahatan, kai tsaye, baki da baki, la ya'lamuha illa Allah, babu wanda ya san wannan iliman sai Allah shi kadai, azza wa jalla, bila wasita, ba tare da wani wasita ba tsakankanina da annabi. Akwai ababen nura alkanawi a cikin wannan maganganun, amma kahin mu shiga tafsilin su, bari mu koma a cikin littafin Ar-Rimahu na Umar al-Futi, saboda maganganun suna da kama da juna, idan muka haɗa su sai mu rarrabe bayani ƙarƙashin su. Mu koma a cikin littafin Ar-Rimahu na Umar al-Futi, juz'i na 2, shafi na 398. Ga abin da yake cewa: Al-faslu sadis wa thalathun, fasali na 36, fi zikri fadl shaykhina radiyallahu anhu, yana bayani ne dangance da falalar shehun mu, Allah yarda da shi, shine Ahmad Tijani. Yace wa bayani annahu huwa khatamul awliya'i wa sayyidul arifin, da yin bayani cewa lalle Ahmad Tijani shine cikamakin waliyai kuma shine shugaban arifai, wa imamu siddiqin, shine shugaban siddiqai, wa mumiddul aqtab, shine ke yin madadi akan dukkanin kudubai. Madad kenan, idan aka ce madad, tallafi, shike ba su tallafi duk abin da suke so. Alkharran duniya, ruwan sama suke buƙata, me suke so, duka daga Ahmad Tijani ne. Da in ka yi garnama ko kana so ka karyata, ka ce wannan tafsiri ne nawa na kaina, zan zo in buɗo maka wurin in fasarta maka me ake nihi da alfiyud a cikin maganganun malaman ku cikin littattafan ku, wanda zai zo nan gaba kaɗan insha Allah. Kuma shine kenan mumidul aqtab, shike yin madadi ga al aqtab, wal aghwath, shike yin madadi ga gausanni, wa annahu huwa al qutb al maktum, kuma Ahmad Tijani shine al qutb al maktum, wal barzakh al maktum, shine al barzakh al maktum alladhi huwa al wasitatu bayna al anbiya'i wal awliya, wanda shine wasita, dan tsaka tsakiya tsakankanin annabawa da waliyai. Ba wani abin da waliyai za su samu sai ya biyo ta kan Annabi Muhammad, sannan ya biyo ta kan annabawa, sannan ya biyo ta kan Ahmadu Tijani, sannan Ahmadu Tijani ya yaɗa waliyan duniya gaba ɗayansu. Bihaythu la yatalaqanna, haka yake rubuce a cikin nusakh nasu gaba ɗaya, a cikin me yake cewa Adduratul Kharida, haka zaka samu shi, ko a cikin me yake cewa Adduratul Kharida, haka zaka samu shi, haka kuma zaka samu shi da wannan dabt a cikin me yake cewa Ar-Rimahu, wanda ni ina ganin ya iya kasancewa Bihaythu la yatalaqayanna wahidun min al-awliya'i man kabura sha'nuhu wa man saghura faidan min hadarati nabiyyin illa biwasitatihi. Yace ta yadda babu wani ɗaya daga cikin waliyin Allah, ko ma wane ne, wanda al'amarinsa ya girmama ko wanda al'amarinsa ya karamta, ba wanda zai samu wata faida daga halaran manzon Allah sai ta biyo ta kan halara Ahmadu Tijani, Allah ya yarda da shi, bi haythu la yash'uru bihi dhalika alwali, ta yadda wannan waliyin bai ma san da cewa Ahmadu Tijani ya masa wannan gatan ba. Kaga maganganun akwai kamanceceniya da ta farko da wannan. Dan ma Umar al-Futi yana tabbatar da cewa Ahmadu Tijani shine ke yin madad ga dukkanin kutubai, ga dukkanin al-aghwaf, ga dukkanin waliyai. Babu wani alkhairi da ɗaya daga cikin waliyan Allah duk girmansa, kenan ka kamo tun daga Abubakar da Umar da Uthman da Ali da wanda suka biyo bayan su masu karamci, duk girmansu ko kuma duk karamta su ta fuskar girma da sha'anin walitaka, ba wani wanda zai samu wani abu sai abin nan ya biyo ta kan Annabi Muhammad, sannan ya biyo ta kan annabawan Allah gaba ɗaya, sannan ya biyo ta kan Ahmadu Tijani. Ahmadu Tijani sai zai raba mu waliyai kakaf abin da zai raba musu. Sannan mu zo menene suke ce mu alfiyud kina, menene ma'ana alfiyud, me suke nihi da fuyud da suke cewa wanda za su faru akan annabi, su zo akan annabawa, sannan su zo akan Ahmadu Tijani, sannan Ahmadu Tijani ya raba mu halittun Allah gaba ɗaya. Alfiyud kinnan su ne duk wani abu da ka sani shi alfiyud ne. Kullu shay'in, dukkanin komai, kakkacire komai. Babu wani da zai samu matsayi ko alkhairi ko albarka a rayuwarsa banda annabawa da manzanni, face wannan abin sai ya biyo ta kan Ahmad Tijani, sai ya raba mu halittu gaba ɗaya. Babu wani ruwan sama da zai sauka, babu wani arziki da zai sauka, babu wani alkhairi da zai sauka, babu wani sharri da zai faru, babu wani abin da Allah zai so ya faru a doron ƙasa, wannan abin sai ya biyo ta kan annabi, ya biyo ta kan annabawa, ya biyo ta kan Ahmad Tijani, sannan Ahmad Tijani ya yaɗa abubuwan gaba ɗaya a cikin halittun Allah. Sannan na daga cikin abin da suke nihi da alfiyud kinnan su ne al'ulum, ilimai gaba ɗaya, duk wani ilimi da ka sani, ilimin duniya, ilimin lahira, ilimin menene, ba da za a yi halittun Allah su san shi sai ya biyo ta kan Ahmad Tijani. Ahmad Tijani zai yaɗa wannan. Sannan da al-ma'arif gaba ɗaya, sannai wal asrar, da sirrai dukansu. Qala an-Nadhifi, Imam an-Nadhifi ya ce dan ya ƙara fito maka da daɗin ma'anan me ake nihi da alfiyu, a cikin littafin sa Ad-Durratul Kharida, juz'i na 1, shafi na 26, sai ce fa sayyiduna Abul Faid, shugabanmu Abul Faid radiyallahu anhu, wa afada alaina min faidihi, kuma Allah ya kwararo mana daga faidar shi, amin. Kamar yadda ya ce to Ahmad Tijani, inji Malam Nazifi cikin Ad-Durratul Kharida, ya ce Ahmad Tijani aslu jami'il wasa'il, shine asalin gaba ɗayan duk wata wasila da ka sani. Ahmad Tijani shine asalin ta. Babu wata wasila da ka san wasila ce, wani abin da za a tsanantuwa da shi don a samu wani abu, to Ahmadu Tijani shine asalin wasila. Yace al-mutaqaddima, wasilar da ta gabata, wal mutaakhira, da wasilar da za ta zo nan gaba. Ahmadu Tijani duk shine asalin su. Wa shaykhul mashayikh, shine shehun shehunai, wa barzahul barazikh, shine barzakhun barazikhai duka. Malam Kano, idan aka ce albarzakh shine mai shiga tsakankani, shi yasa ake ce makabari albarzakh. Baka je lahira ba kuma ka bar duniya. Ina fatan mun gane. Kenan kaga Ahmad Tijani shine albarzakh tsakankanin halittun Allah da sauran annabawa. Ba yadda za a yi kakab halittun Allah su samu wani abu sai ya biyo ta kan Ahmad Tijani, sannan Ahmad Tijani shi zai rarraba al'amuran nan gaba ɗaya, ajalin mutane, arzikin da za su samu, ruwan da zai sauka daga sama, duk wani abin da zai faru ba zai faru ba akan halittun Allah sai ya biyo kan Ahmad Tijani. Shi Ahmad Tijani sai zai rarraba shi akan halittu gaba ɗaya. Yace wal manba'u alladhi tatafajjaru minhu al-fuyud. Ahmad Tijani shine mamba, mabubbugar da duka al-fuyud take bubbugowa daga gare shi. Wal ulum, Dukkanin wani ilimi da ka sani yana ɓuɓɓugowa ne daga Ahmad Tijani. Wal ma'arif, haka duk wasu sannai suna ɓuɓɓugowa ne daga Ahmad Tijani. Wal asrar, duka wasu sirrai da ka sani suna ɓuɓɓugowa ne ƙarƙashin Ahmad Tijani. Li jami'il awliya, ga dukkanin waliyan Allah kakafkinsu, wal aqtabi, da qutubai, wal arifina, da arifai, wal ahbabi, da duk masoya. Walidha qala sayyiduna Abul Faid, shi yasa shugabanmu Abul Faid Ahmad Tijani yake cewa radiyallahu anhu annabi amin, ya ce kullul mashayikh, dukkanin shehunai, akhadhu anni fil ghaib, sun karɓa daga gare ni ne a gaibi. Wa qala Ahmad Tijani ya ce inna jami'al awliya, lalle kakab ɗin waliyai, yadkhuluna zumratana, za su shiga ne cikin tawaganmu, wa ya'khuduna awradana, za su karɓi wurudinmu ne, wa yatamassakuna bi tariqatina, kuma za su karɓi ɗariƙar mu ta Tijaniya, min awwalil wujudi ila yawmil qiyama, tun daga farkon samuwa ya zuwa tashin kiyama. Kaga maganganun nan guda uku suna kamanceceniya da juna. Maganganu ne masu haɗarin gaske da duk wanda ya yarda da su, ya yi imani da su, arne ne, babu ƙwanƙwanto game da cewa kafiri. Ƙwanƙwantan cewa ma shi kafiri ne zai iya kai ga zuwa ga kafirci. Yaushe bayu za su ɗauki halitta, za su ɗauki sufofin Allah na rububiyya da sufofin shi na uluhiyya gaba ɗaya? Yaushe ne Allah ba zai raba abin da yake so ga halittunsa ba sai ya biyo ta kan annabawa, sannan ya biyo ta kan Ahmad Tijani, sannan Ahmad Tijani shi zai yaɗa abin a halittun Allah gaba ɗaya? Subhanaka hadha buhtanun azim. Wallahi wannan ƙarya ce ta gasken gaske. Ko shakka babu, Allah Maɗaukakin sarki shi ke kwararar da arziki, shi ke kwararar da ilimi, shi ke kwararar da sannai, shi ke kwararar da duk wata ni'ima. Duk ni'imar da za ku samu a nan duniya da ni'imar da za ku samu gobe kiyama, duka daga Allah take, shi kaɗai maɗaukakin sarki, ba shi abokin tarayya cikin yada alkharransa gaba ɗaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana shiga tsakankaninmu ne da Allah Maɗaukakin sarki ta fuska isar da saƙon Allah. Amma wurin bauta kan Annabi baya shiga tsakankaninmu da Allah. Mukan bautar Allah ne kai tsaye, ba wai sai mun bauta ma wani Allah bai isar da bautar mu zuwa ga Allah. Na farko kenan, abin da ya shafi ilimi da sannai da asirrai gaba ɗaya ko asrar da alkharran duniya da lahira, Allah babu wanda ke zartar da su sai Allah shi ba shi abokin tarayya cikin haka. Yarda da wannan maganganun cewa Ahmad Tijani ne ke yada wannan abubuwan gaba ɗaya a cikin halittun Allah waliye gaba ɗaya, baya ɓoyuwa ga duk mai hankali cewa wannan kudiri ne lalatacce na banza, sannan al'amari ne da ke kwashe da shirka bayyananna, saboda akwai ɗaukaka abin halitta zuwa ga matsayi na Allah. Allah shi ke ba da ilima, Allah shi ke ba da sannai gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Haka Allah madaukakin sarki yake cewa, fa fahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma. Haka Allah ke cewa, Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, 'allamahu al-bayan, ash-shamsu wal qamaru bihusban. Haka Allah madaukakin sarki yake ce ma annabinsa, khalilinsa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqq litahkuma bainan nas bima araka Allah, litahkuma bainan nas bima araka Allah wala takun lil kha'inina khasima. Haka Allah madaukakin sarki yake ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sanar da kai abin da ba kasance ba ka san shi, wa kana fadlullahi alayka azima.
Haka wani wurin Allah madaukakin sarki yake cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Faɗa Ahmad Tijani da yake cewa daga gare shi ne gaba ɗayan fuyudu suke yaɗuwa ga sauran halittu gaba ɗaya. Wannan ko shakka babu zancen banza ne. Wannan ko shakka babu magana ce ta ƙarya da ba ta da alaƙa da musulunci ta kusa ko ta nesa. In akwai wanda zai iya kare haka ta fuskar kawo dalili, hanya tana buɗe kafin a buɗe layi. In akwai wanda zai iya ba hakan kariya ta fuskar kawo hujjoji ga musassu da za su yarda da al'umma cewa Ahmadu Tijani shi ke yaɗa komi da komi akan halittun Allah, bismillah, za a buɗe layi ka kira mu baka amsa. Dama kun riga kun faɗa mabiyan ku su fita daga cikin wannan gidan, a bar ɗaya yayi saura, idan aka yi muhadara ya ɗauka ya kai muku za ku warware ta. To billahi allazi la ilaha illa huwa yanzu aka fara, kuma ba ni ganin za ku iya warwarewa. In kun iya warware mana tare da ba alfahari mu muke, wannan falala Allah ce gare mu. Allah mu ba za mu kun ƙarya ba, ba za mu muku sharri ba, za mu ɗauko abin da kuka faɗa wanda ke rubuce a cikin littafin, irin abin da mun san ba za ka iya tari ba don mu baka damar ka yi tari kuma ba za ka iya yin shi. Wannan kalmomin da muka ji da ake dangana Muhammad Tijani ko wanda yake dangana ma kansa, kalmomi ne da suke ba da ƙarni da iska na kafirci da shirka bayyananna. Kalmomi ne da suke ɗauke da ƙarya bayyananna da ba ta ɓoyuwa ga dukkan mai hankali. Wuce iyaka ne wanda ya ƙazamce ga duk mai hankali idan ya lura da abin da ake faɗa. Shi yasa Ahmad Tijani ya mai da kansa cewa martabarsa ta yi martaba annabawa da sahabban annabi gaba ɗaya, kuma ya fifita kansa akan sauran shekaru ko sauran al'ummar da annabi ya ce a cikinsu khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ya fifita kansa akan su gaba ɗaya. Da me ya fifita kansu? Kan shi a kansu. Bayan annabi ya nuna su ne mafi alkhairi. Wai shin annabi za mu gaskata da ya zo mana da tataccen addini daga wurin Allah, ko annabi za mu ƙaryata mu gaskata Ahmad Tijani? Ina gama da Alkanawi nan zan dakata, a ba da dama ga masu kira su yi kira. Sharaɗi duk wanda zai kira kai ya fita daga cikin maudu'i, kuma ya yi ƙoƙarin kare abin da yake gaba daidai ba ne ba ta fuskar kawo dalili ingantacce da zai tabbatar da abin da yake faɗa shine daidai. Sannan an ba makaranta daidai ba, in sharri muka musu ya fito ya ce sharri akai. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Akramkallahu, Allah isaka da alkhairi. Kun ga
Amin amin malal kana.
yanda karatun malam ya gudana, karatu ne wanda da littattafai malam yake karantowa ya ce an ce kaza. Kamar yadda malam ya faɗi, wannan shine sharaɗi. Wannan shine sharaɗi. Babu wani wanda zai zo ya kira ya fitar da mu daga cikin abin da malam ya karanta. Malam ya ɗauko littattafai ya buɗe ya karanta ya faɗi shafuka. Abin da ya rage wa ga mai neman gaskiya sai ka koma. Idan ka ga baka ga abin da malam ya faɗi ba a wannan shafi, sai ka bugo kai bayani. Idan kuma a'a ka ga abin da malam ya faɗi, malam ne kake ganin ya faɗi wani abu wanda ba haka yake ba, sai kai bayani. Ko kuma fassarar ne malam bai yi daidai ba, ko larabcin ne bai janyo daidai ba, wannan ƙofa a buɗe take, kowa ya bugo. Wanda gashi zan sa namba wacce ita ce ta kira yanzu, insha Allahu sai a fara kira. Ga namba nan zan sa a comment.
Sannan masu kira kafin su fara kira, mala Alkanawi.
Na'am malam.
Wannan gaba ta ƙarshe za ka ga akwai kamanceceniya da suke yi, ko kamanceceniya da suke son su fitar da ita tsakankanin annabawan Allah da Ahmad Tijani. Duk da zancen kaga ƙarya ce, baya da alaƙa da shari'ar musulunci, baya da alaƙa da addini ta kusa ko ta nesa. Zance ne da ke ɗauke da shirka mai girma, zance ne da ke kwashe da ƙarerayi bayyanannu.
Na cewa Allah ba zai yada arzikinsa ba a doron ƙasa sai ya biyo ta kan annabi, sannan ya biyo ta kan sauran annabawa, sannan ya biyo ta kan Ahmad Tijani. Amma ka Nura ka ga yadda suka kamanta Ahmad Tijani da annabawa. Annabi bai ba'ana ba wani abin da Allah zai kwaranyo sai ya biyo ta kan annabi. Sannan wannan abin ya yaɗu akan sauran annabawa da manzanni. Kuma wannan abin ba zai fara zuwa akan kowane halittun Allah ba sai kan Ahmad Tijani. Sannan abin ya yaɗu akan sauran halittu gaba ɗaya. Kaga akwai kamanta Ahmad Tijani da manzan Allah duk da abin da suke da awa ƙarya ce ba gaskiya ba ne.
Tabbas gaskiya ne.
Ina fata an gane, Malam Alkana.
Sai malam, an gane, kuma masu sauraro su ma sun gane.
Kuma Allah sa dai sautin yana fita normal, ana jin sa.
A ana ji wallahi, alhamdulillah malam, ana ji gaskiya.
To yayi
Ga nan ba nan an sa, dukkanin wanda zai kira sai ya kirawo. Ga namban nan 080 69 sai kuma 86 sannan 72 sannan 5 080. Ga namban nan na sa a nan a ƙasa gurin comment, 080 69 080 69 sannan 86 86 sannan 72 72. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum. Wani ya kira amma bai wannan ba. Da haka ɗan uwa sai ka ƙara kira. Ɗan uwa ya ƙara kira. Na'am. Kamar yadda kuka ji malam karatu ya zuba, wallahi karatu malam ya zuba. Karatu malam ya zuba. Wanda abubuwan malam idan kana karantowa malam.
Na'am.
Kana haɗa su sai in ga kawai dai ba a ce annabi ba ne ƙarara, amma duk yanda kake haɗawan yana haɗuwa, sai in ga
ai baka sani ba, Mala Alkanawi.
Na'am.
Wato Ahmad Tijani a takaitaccen tarihinsa da suka ba da tsakankanin masoyansa da wasu daga cikin magautansa ma, yayin da aka kore sa a mazauninsa na farko a sababin ana tuhumar shi cewa yakan buga kuɗin banza, ai a Sahara ya koma. Yanzu da ya koma Sahara, dole ya nima ma kansa wata dabara da wata hila da za ta sa ya samu gindin zama, ya samu makana, ya samu arziki, ya samu dukiya, ya samu matsayi a cikin zukatan jahilai. Sai ya kullo musu da wannan da'awa. Wallahi a cikin da'awarsa gaba ɗaya kawai bai ce shi annabi ba ne, amma babu wani matsayi na gaya maka da aka baiwa annabi wanda Ahmad Tijani bai same su. Kai balma akwai wasu matsayin da annabi ma bai same su ba, amma Ahmad Tijani ya same su. Kaga kawai shi bai buɗe baki ba ne ce mutanensa shi annabi ne, dan ko da suna jahilai ba za su karɓi hakan ba. To amma sai ya biyo su ta dabara, ya biyo su ta wata hanya ta wayo da yake gama gari ya samu jahilai. Tunda ai kashi ɗazu an masa musu, ba ku wanda zai masa musu sai mai lafiyan hankali wanda ya san me yake. Amma kuma sauran mutane ba su musu musu ba, sun yarda da abin da yake faɗa, duba ga cewa gama garin mutane ne kuma jahilan mutane ne. Shi dai bai fito ce musu annabi ba ne ba, amma duk wani matsayi da annabi yakan samu ko fiye da haka shi ya sani shi. Ai kaga cikin halakokin da suka gabata, Malam Kano, Ahmad Tijani daidai da tallafi ka basa, kuɗi ka basa, abinci ka basa, son sa kake, aljanna darat, ba hisabi babu azaba. Kai balma idan ka gansa ranar Litinin da ranar Juma'a, ko da ko kai Kirista ne, ko da ko kai bai Yahudi ne, za ka shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba. Kai ba wani mutum ma da zai iya ganin sa a cikin ranakun nan biyu sai mutum da Allah ya kadarta cewa shi da aljanna. Kaga wannan maɗaukakiyar falala, wannan gashiya mai girma, babu ɗaya da ya same ta daga cikin annabawan Allah, kama tun daga Annabi Adam alaihi salam ya zuwa cikamakin su mafi alkhairin su shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga ai wannan akwai wasa da hankalin jahilai, akwai wasa da hankalin wanda ba su san abin da suke yi ba. Wannan magana baka isa ga kai ka gaye ta ba sai a cikin ƙauyuka da garuruwan da babu ilimi, babu fahimta addini, inda aka wai aka san me yake ba saka faɗe ta. Ina fata an gane alkalami.
Na'am, sosai malam. Ga wani ya kira. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Wa alaikum assalam. Gurin da kake ne akwai hayaniya. Gaskiya ne. Allah ya tsare mu.
Bluetooth mode. 0, 7, 6.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. Na'am, amu lafiya, da wa muke magana?
Ina magana da Abu Abdullah zai da matsayi.
Abu Abdullah, barka da zuwa.
Gida himma.
Alhamdulillah, malam yana jin ka.
Ina da farko ina ma malam fatan alheri.
To malam yana jin ka, shi ma yana amsawa.
Abu na biyu kuma ina gaida malam Alkarami, Allah ya saka muku da alheri.
To muna amsa, Allah ya saka ma kai ma da alkhairi.
Da rabu mun nan khaira shi ne kai malam.
Okay, to akaramakallahu, Abu Abdullah kawai kirawa yayi fatan alkhairi, ba shi da wani tambaya cikin abin da aka yi.
Ba laifi, muna masa fatan alkhairi shi. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin malam, ba tambaya yake ba kawai.
0, 8,
Fatan alkhairi yake.
3, 9, 3, 3.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da wa muke magana?
Barka da yamma, an yi lafiya.
Alhamdulillah, ya gida, waye?
Bashir Muhammad ne ke magana daga nan Bacirawa.
To Malam Bashir daga nan Bacirawa, mune ma fata alkhairi, ga malam.
Kuma ina malam fata da kai, Allah ya taimake su, kuma ina roƙon Allah ya taimaki sunna da ahli sunna.
To amin Malam Bashir. Muhammad Bashir.
Allah ya taimaka, Allah ya saka muku da alkhairi ƙoƙarin da kuke yi.
Amin amin, Allah ba mu tsarkin niyya, Allah ba mu tsarkin niyya ya sa mu yi dan shi, Allah ya fahimtar da jama'a. Wannan shine, mun gode. Mun gode. Malam Muhammad Bashir ma malam shi ma fatan alkhairi yake da gaisuwa zuwa ga malam da kuma jinjina wa malam yanda malam ke ƙoƙari don fahimtar da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ba tambaya.
Alhamdulillah, godiya muke mu ma, sannan shi ma muna masa fata alkhairi irin yadda yake mana fata alkhairi.
Amin malam. Har yanzu dai malam yana zaune, wanda kun ji karatuttukan malam. Wato malam littafi yake ɗaukowa da shafi yake faɗi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka.
A sunana Mustapha Gumi, masoyin Malam Ashek Alkanawi.
Malam Mustapha Gumi, barka da zuwa.
Malam Alkanawi, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin amin Malam Mustapha.
Allah ya ji kan iyayenka idan ba ka tare su, idan kuma ba da su Allah shi ƙara musu albarka.
Amin amin Malam Mustapha, mun gode ga Malam Mustapha.
Malam Kuma mun gode da muke ƙoƙarin da yake yi, Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin amin Malam Mustapha.
Allah shi ƙara ɗaukaka sunna bisa ga bisa.
Kuma Allah shi ƙara ganar da mu gaskiya akan hanyar da muke kanta.
Amin, amin. Amin.
Malam, na ji karatu, malam ya yi karatu, kuma ya yi karatu ga duk wani mai hankali ba jahili ba, wanda ya san abin da yake yi, kuma mutum wanda yake babu son zuciya. Amma wanda yake da son zuciya, wannan abin da aka yi ba zai taɓa yarda ba, ko ba zai taɓa amince da abin da aka faɗa ba. Saboda haka mu abin da muke, malam, Ubangiji Allah saka da alkhairi da kenan.
Amin.
Na biyu, abin da nake son faɗa shine, malam, wannan aƙida da ake mawa ta Tijjaniya, suna ficewa da su cewa su suna cikin waɗancan wasu da Ibn Taymiyyah yake magana, suna fakewa da cewa Ibn Taymiyyah yana yabon sufaye, suna alakanta kansu da sufaye. Alhali kuma kamar magana da ka faɗa ne kwanaki shekaran jiya da kafin ka da shekaran jiya, kace asali ma Ibn Taymiyyah ma inkari yake musu, dan idan yana magana akan sufaye ba yana magana ne akan sufaye na wancan na irin nasu sufanci ba, na waɗancan sufaye na asali yake magana. So amma in ka duba wannan sai ake yaɗa mutane waɗanda ake gama ba a bari a bayyana musu alhali asalin aƙida da suke tafiya, saboda suna a cikin wani fatar da su, kuma saboda su ko malaman da suka sani sun san yadda abin yake, amma saboda son zuciya, gudun kuma kada magoya bayan su su guje su, shi yasa ba za su yi fitowa su ga musu sai aka abin da ke fara ba. Amma suka nuna cewa Sheikh Ahmad Tijjani yana da awa annabta ne a fakaice, ko da bai fito ya bayyana ba. Saboda wasu falloli da ake jinginawa zuwa gare shi, kamar yadda malam yake bayani, ina bibiya tun da aka fara wannan program ɗin. Annabawa ma ban samu wasu falloli da ake cewa don ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sauran annabawa ai suna yi da mutane. Suna yi da mutane, kuma wasu daga cikin da suka su sun mutu suna kafirai, kuma sun gan su, sun san su, sun zama da su, amma da Allah bai nemi su yi imani sun mutu suna kafirai. Wasu ma ƴan uwan annabawan ne ma, wasu ma suna cikin ahalinsu, suna cikin mutanen gidajensu, amma kuma da Allah bai nemi su yi imani ba, sun mutu suna kafirai. Ganin annabin suka yi amfani su ba, ko kuma ce ganin annabawa da suka yi amfani su ba. To idan har za a ce akwai wani malami wanda zai fitowa ya ce wai wanda ya gan shi, ko da kafiri ne, idan ya gan shi to ba zai mutu ba face yana musulmi, ko kuma idan ya mutu zai shiga aljanna babu hisabi. Ka san kai in dai kana da hankali kuma kana tunani, kuma ba a wanke ba kwakwalwanka ba ka brainwashing haka ba, ka san da cewa wannan mutumin ba sai an fito an gaya ma kamar da cewa mutum ne da wannan yake ba, kai ka tuna wannan annan yake. Dan wannan akida, wannan da aka bai, ba wani annabi da aka bai ta da ake cewa wai idan ka gan shi, ko kafiri na ya gan shi, sai zai shiga aljanna ko babu hisabi. Kaga wannan ɗin kenan. Sai na uku, wallahi malam, mutanen nan kawai sai dai mu ci gaba da musu roƙo Allah. Kuma inda muke nan a ci gaba da wa'azi, waɗanda suke a ci gaba da bayyana mutane a cikin nan miyagu a cikin nan, wanda Allah ya nufi da ya shiru, Allah ya shirye da shi. Wannan kuma su kuma sun dage akan wannan baki a cikin nan, suna fata ka da su ce so kuma suna wannan mutum mu ci gaba da Allah, Allah ya kara gudun su gane da su gane gaskiya, su dawo su koma tafarkin gaskiya, shi ne tafarkin sunna. Abin da muke muke ga Allah ke. Saboda haka Allah ya saka mala da alkhairi, Allah shi biya shi, kuma Allah ya tsare iyalin shi, Allah ya albarkaci rayuwar shi, kuma Allah ya ƙara babu irin su masu kariya ga sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine fatan da muke wannan ina fata alkhairi, Allah ya taimaka kuma Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum. Kamar yadda na fara, sunana Mustapha Abdullahi Gumi, masoyin Malam Sani Rabi'u Alkanawi. Na gode ma ƙwarai malam. Allah ya saka alkhairi.
Amin Malam Mustapha, Allah ya saka da alkhairi. Akan kallahu shi ma Malam Mustapha wato dan uwa ne wanda ya bugo ne kawai yayi son barka da sanya alkhairi cikin abin da aka gabatar da kuma addu'a ta musamman ga malam, Allah ya ƙara masa lafiya ya tsare shi ya tsare iyalansa. Shi ma fata alkhairi ne kawai malam.
Muna masa fatan alkhairi, kuma addu'ar da yayi Allah ya karɓa a gare mu da shi tare gaba ɗaya. A cikin bayanin da yayi sai na tuna wasu abu kan tirki duk wani wanda ya shiga ɗariƙa.
Amin malam. Na'am.
Akwai wasu haƙo ko tarko guda biyu da malaman ɗariƙa suka ajiye ga duk wanda ya shiga ɗariƙa. Shi yasa yana da wahala ya barta idan ya shiga cikin ta.
0.
Ko da ko ya fahimci abin da suke kai ba gaskiya ba ne. Ana ji na ko malam Alkanawi?
Na'am, ana ji malam, dan tsama da.
Na farko, sharaɗin ka shiga ɗariƙa ko in ka shiga, wajibi ne ka gaskata malam, ka yarda da duk abin da yake faɗa, sawa'un ƙarya yake ko ba ƙarya yake. Dole ka yarda da duk abin da ya aikata, sawa'un saɓan Allah ne ko kuma ɗa'a ne ga. Ina fahimta an fahimci wannan.
Eh malam.
Kenan kai dai ba za ka ƙaryata shehu ba. Duk abin da ya faɗa gaidai ne, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Ba za ka masa musu ba, ba za ka masa inkari. Dan duk mai mashehu inkari, to ƙarshen shi halaka ne, ba zai taɓa rabota. Abu na biyu bayan wannan da ka ji shine Malam Alkanawi, ba a amfani da hankali a cikin ɗariƙa. Kaga Allah ya baka hankali domin ka iya rarrabewa tsakankanin abin da zai amfane ka da abin da kuma zai cutar da kai. To ƙa'idar ɗariƙa, idan ka shiga ka nutsu, to baka amfani da hankalinka. Za ka sallama ma shehu ne kawai, abin da hankalinka baya karɓa kawai yi imani da shi. Kaga wannan abu guda biyu su za su turkace ɗan ɗariƙarsa ya tabbata a kanta, ko da ya fahimci cewa ƙarya ce ake, ko da ya fahimci cewa kan kuskure yake. Allah ba mu dama da iko mu zo mu aje wannan tarkon guda biyu, mu auna su da mizanin Qur'ani da hadisi, kuma mu bayyana mu al'umma yadda suka cafki bayan Allah ta hanyar aza musu wannan tarko guda biyu. Na farko, yarda da duk abin da shehu ya ce, ba a masa musu, ba a masa inkari, sawa'un abin da ya faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne. Aikin shehu dole ka yarda da shi, sawa'un ya saba ma zahirin Qur'ani da hadisi ko bai saba ma haka ne din ba. Kaga wannan babban tarko ne da duk wanda ya faɗa daga cikin shi ba zai fita ba sai wanda Allah ya marhama.
Allah ya
Haka nan ne malam Kanawi ko? Sannan tarkon na biyu nace menene malam Kanawi?
sai.
Malam Kanawi.
Na'am malam. Na'am.
Tarkon na biyu shine mi?
Cewa ba amfani da hankali.
Yawwa, kaga dai mutum Allah ya ba su hankali babban ni'ima ce gare sa. Na da hankali zaka iya bayyana abin da zaka iya fahimtar daidai da abin da ke ba daidai ba. Hankalinka zai iya sa ka gano wannan abun fa bai dace da hankali ba, ya ci karo da hankali. To yan Tijaniya sai su ce ma ko sufaye, aje hankalinka shiga da hauka da abin da aka yarda da shi. Dan wanda ya aje hankali ai kaga babu da hauka zai shiga. An gane ko? To ko kaga mahaukaci da abin da aka loda me zai doka, zai yarda da shi, zai yi aiki da shi. Shi yasa aka yaudari da dama daga cikin su. Allah ɗazu ina karanta wannan maganganun nasu, muna tare da ɗan uwa abokin da a wani ke ce masa, shin baka mamakin waɗannan maganganun game da malaman da suke bi ta kansu suna karanta su? Shin ba sa hankalta, ba sa Nura da irin ababen da maganganun da suke wanga maganganun suke ɗauke da na saɓan Allah a fili, na ƙangare ma Allah a fili, na saɓanin lafiyayyen hankali da cikakken fitara mai kyau? Sai ce mani kar ka yi mamaki, sun yarda da abin ne. Yadda ka san idan ka ɗauki Alƙur'ani kana karantawa sai dai ka daɗa samun nutsuwa da imani, haka suka yarda da littattafansu su malama. Na ce to lalle shari'a ga hannun Allah take, yakan shiryar da wanda ya so daga cikin bayan shi.
Gaskiya ne.
Amma in ba haka ba, ai abin ya wuce hankali malam Kanawi.
Gaskiya ne.
Kadiba maganganun baya da muka karanta malam Kanawi, inda Ahmad Tijani ke nuna cewa dukkanin kakanninsa kakaf 'yan aljanna ne. Kaka hanna 11 cikin ɓangaren mata, kaka hanna 12 cikin ɓangaren maza, da duk abin da suka haifa, da abin da jikokinsu suka haifa, da abin da jikokin jikokin suka haifa, da duk abin da ya ɓuɓɓugo ƙarƙashin waɗannan asalin nashi, kakabcinsu 'yan aljanna.
Kai hadda bonus ya ba da ko bonus na cewa zai ceci mabiyansa tun daga halittarsa ya zuwa mutuwar shi da daɗin shekaru ma adadi kaza, na manta adadin shekaru, duka zai cece su gobe kiyama su shiga aljanna.
Assalamu alaikum.
Tare da cewa wasu annabawan ‘ya'yansa sun shiga wuta, Annabi Nuh sai da ya bayyana ma Ubangiji, inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Allah ya bayyana masa cewa innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Haka Annabi Ibrahim da shi da babansa. A ɗauki wani mai kira malam kana.
To, minti ɗaya yau wato ina jin akaram kallahu ya gama. Eh, akaram kallahu, ga wani akan layi, afwan kada a datse ka.
Faddal.
Yawa dan ya jima. Na'am, assalamu alaikum, ana jin ka.
Yawa malam kana ina muku fatan alkhairi.
Na'am, mu ma mune fata alkhairi. Wane ne?
Sana maganar abubu a kare ina ganin abu ne mai kamar wuya.
Na'am.
Da dai kamar
Eh, farko da wa muke magana?
ka ɗauko wanda ya shafi shamsiya wani mutum to da kun ji an bugu an kare. To amma tun da abu ne wanda ya shafi addini.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawa sai ka maimaita sunanka kuma ka maimaita abin da ka faɗi. Yawa dan ba a ji ka ba sosai.
Ahmad Muhammad Suleiman daga Kano.
Ok, Malam Ahmad Suleiman daga Kano. Na'am.
Ina muku fatan alkhairi.
Na'am, mu ne ma mu ma.
Yawa nace maganar abugo a kare ko abugo a tambaya akan wannan maganar da wahala. Da dai wata shamsiya kuka ɗauko ta wani ɗan adam da tuni kun ji an bugo.
Me yasa to?
Inda shi hayaniya ce ba abu ne da ya shafi ilimi ba. Amma wannan da wahala a bugo a kare. Inda mafi yawan waɗanda kake sa ran za su iya bugowa su kare ɗin, su ma suna tafiya ne ba tare da hujja ko hankali ba. Wacce magana da aka riga aka kafa musu a kai akan da suke kafa gaudiya. Sun shiga sun riƙe ne ido a rufe. Sai fatan Allah ya shirya da mu waɗanda kuma suke neman shirya da gaske.
Allah ya taimaka. Amin.
Su ta addu'a Allah ya shirya da su ko da suna ciki za su fita su daina.
Amin. Amin, wannan shi ne.
Wannan shine lokacin da zan yi. Allah ya saka muku da alkhairi.
To ma amin Malam Ahmad Suleiman. Amin amin. Yawwa akramaka Allah, idan akwai wani bayanin a ci gaba kafin a ƙara bugowa, wannan ya jima ne tun ɗazu malam. Na'am.
Eh, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin malam.
Kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, shari'a tana ga hannun Allah. Allah ke shiryar da wanda ya so daga cikin bayansa.
Assalamu alaikum.
Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan shari'a kuma Allah ya saka masa da
Amin malam, amin malam. Ga wani nan ma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Ana magana da Abubakar Sharu Muhammad Malam Alkawarin Ruyi.
Ok, Malam Abubakar Sharu Muhammad. Na'am, barka da zuwa.
Na'am, daga Kano.
Na'am, gaskiya ne kwa.
Malam Alkanawi, na ce wannan topic din da ka ɗauko ai babu wanda zai iya zuwa ya zai kare wannan. Wannan sai dai a shafa fatiha kawai a tashi, mu dai mun karu.
To, eh, ba ni na ɗauko topic ɗin ba, ni
Malamin abu daga
ba ni na karanto ba, rataya aka bani.
Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya ne kuma za
Na'am, ana jin ka.
A miƙa gaisuwa ta wajen babban malami.
To, insha Allah zai ji. Akaramaka Allah, da yake ba mu da caji haka, wayar ta ɗan mutu, amma malam a ci gaba da bayani insha Allah kafin wannan ɗin ya kama. A ci gaba da bayani malam, insha Allah za a kirawo, na sani.
Eh, Malam Alkanawi.
Na'am, eh, akaramaka Allah, shi ma wannan yana cewa ka san malam abin da ke faruwa shine shi yasa ya kamata mu fahimci wani abu.
Na'am. Eh.
Waɗansu waɗanda suke mabiya ɗariƙa
Na'am.
suna so ne su karkatar da mu ta wace hanya?
Eh.
Sai su ɗauko wata shakhsiya na wani malami,
Na'am.
sai su ce ai malamin nan an ce masa kaza. Kamar yanzu wani ya ɗauko ya zata abin burgewa ya yi, wai kamar Ibn Taymiyya malaman zamaninsa sun ce masa zindiki, sun ce masa kafiri, sun ce masa arne.
Na'am.
Wai ɗalibinsa shi ya rawaito hakan, ya ce malaman zamaninsa sun haɗu akan haka. Wai shi ya A fito a kare.
Na'am.
Sai na ce wannan ai ba ilimi ba ne, mu ba ma kare shakhsiya. Yawa, ba wata shakhsiya muke karewa ba, sai dai in me shi ya isa ya shiga littattafan Ibn Taymiyyah. Kamar malam wanda yake faɗin maganar nan, ka taɓa masa tsirara kuwa? Ya shiga na Ibn Taymiyyah, Majmu'ul Fatawa, wanda Hamzatul Wasli, malam, ka kama shi a wajaje kamar 10.
Na'am.
Sannan kuma ka zo kai masa gyaran larabcin da ya ringa karantowa. To inda a ce ya cika da sai ya irin wanda ya yi a kwanaki. Amma wai a fito a kare, wai Ibn Taymiyyah malamansa sun ce, wai malaman zamaninsa sun ce kafiri ne, sun ce zindiki ne. Na ce to sai mai in an faɗa ka? A kare ilimi, a kare aƙida, ba kare shakhsiya ba. Ai na ce manzon Allah ma an gaya masa waɗansu kalmomi, an ce masa ba shi da hankali, an ce masa mawaƙi. To sai me kuma?
Malam Alkanawi.
Na'am malam.
Bari maka wani albishiri takaitacce da sauran 'yan uwan musulmi don su sani.
Na'am.
Wallahi batun Tijjaniya an riga an gama da ita.
Allah malam.
Saboda mu kullum idan za mu magana da falalan Allah da taimakonsa akan Tijjaniya, za a ji sabo, za a ji abin da ba a ji ba, kuma nan gaba ma haka za mu yi ta tafiya insha Allah.
Gaskiya.
A yanzu fa Tijjaniya ne muke magana a kanta, ba mu shiga babban kogin ba. In za mu magana akan sufaye ne, tsantsa sufaye wadda Tijjaniya wani ɓangare ne cikin sufiyanci, to za ka rasa sufin da zai bugo ya ba sufaye kariya. Shi yasa a fahimta ta, a yadda na lura cewa an riga an gama da Tijjaniya, sai wanda bai gane ba. Me yasa Malal Kanawi? Ka lura ga duk wanda zai tashi yayi raddi gare mu game da ababen da muka faɗa. Na farko, ba zai fito ya ce abin da ka faɗa ƙarya ba ce, dan bai isa ba.
Gaskiya ne.
Na biyu, ba zai iya fito ya ce larabcin ba daidai ba ne ba, dan bai isa ba. Mun san shi, mun san kowaye shi.
Gaskiya ne.
Na uku, baya da wata hujja da zai iya kare abin da aka faɗa.
Gaskiya ne.
Ba zai iya kare abin da aka faɗa ba ta hanyar kawo dalili na shari'a ya tabbatar da abin da aka faɗa gaskiya ne. Abin da suka riƙa shi ne, yanzu da sun tashi muhadara ko wani magana ko mayar da martani, sai a shiga a ce ahlus sunna su ne ‘yan Boko Haram, su ne masu kashewa, su ne alkhawariju. Sai a dinga ɗauko kasa-kasan wasu ɗaiɗaikun mutanen da ba marji'i ba ne madogara a cikin tafiya ahlus sunna. Inda ba su gane ba kenan. Maganan wani, maganan wani ba marji'i ba ce ba, ba kundi ba ne da ahlus sunna suka dogara da shi don aiki da shi ko kuma yarda da abin da ya faɗa. In kana so ka jijjiga mu, ɗauko abin da muka yarda da shi a matsayin magana, sai ka kawo ta, ka aje ta, ka ce kana so ka naƙasha mu da ita. Kuma nan ma za ka ga bambanci, saboda mu tafiyan mu ba tafiyan kurami ba ce, ba tafiyan makafi ba ce. Mun san abin da muke yi. Ahlus sunna wayayyu ne, ba yau suka waye ba, tun lokacin da suka fara karanta hadisin manzo Allah suka yi riko da Qur'anin Allah.
Gaskiya ne.
Ba su da wani malami da suka sa shi gaba wanda suke biyar ra'ayinsa 100% babu, sai annabi. Kama daga sahabbai har zuwa ƙarshen duniya, duk wani mutum idan yayi magana wurin mu, a sawa'un rubuce ta cikin littafi, faɗa yayi, rawaito ta aka yi, muna da ma'aunin da muke auna ta da Qur'ani da hadisi. In ta dace mu ɗauka, in ba ta dace mu yi watsi da ita, mu ɗauki abin da ya dace. Wanda su ba haka ba ne ba. Baka isa ba Ahmad Tijani magana kamar da ita. Ƙarya kake ko ka faɗa ƙarya kake ko ba za ka iya faɗa.
Gaskiya ne.
Kaga bambancin mu da su kenan. Shi yasa sai gana ɗauko magana ɗaiɗaikun mutane, malam wane ya ce kaza, malam wane, sai a kawo magana ta fi 10 ko 20 wadda ke tabbatar da cewa ya haɗa sunna yan Boko Haram. Wannan in kana jin ana ce ma shirme ko sabbatu shine.
7.
Idan kana so, ɗauko littafin mu, karanto, in magana ta dace mu ce maka ta dace, in ba ta dace mu watsi da ita. Ba ka iya kama mu da wannan. Ba ɗaya ba ne bar ta himma da taku. Allah datar da mu, kuma Allah shirye da mu.
Kuma akaramuka Allah, Akwai waɗanda suke bibiyan mu a wannan fejin, su kansu shaidu ne. Akwai wanda saboda na tuso malaminsa a gaba, prof kenan, sai aka turo shi. Da aka turo shi ya zo, mun yi shiri a nan fejin. Wallahi malam, irin wannan kaset ɗin kawai ya ringa zuwa yana ce min an yi kaza a mai unguwarsu, wani malami ya yi kaza, na ɗebo littattafan Ibn Taymiyya inda yake yana akan dawabitu takfir na zube a gabana. Amma har aka gama sai an ce wani malami ya ce sai an yi kaza. Wallahi malam, da kake faɗin abin nan sai na yake ganin cewa har yanzu ba su da wayewa ta ilimi wanda za su koma, wallahi wanda za su koma cikin usul na littattafanmu su ciro dalili su kafa mana hujja da shi, ba su da wannan wayewar.
Ka san matsalan su guda shine suna auna mutane da matsayinsu ne. Su matsayinsu shehi ko malami, jagora a ɗariƙa, abin bi, to baya kuskure. Ai kashi mun gai kwanakin baya, ma'asumai ne irin isma ta annabawa. Haka Ahmad Tijani ya tabbatar a cikin Jawahirul Ma'ani, haka a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya aka tabbatar da wannan. To tunda ko ma'asumai ne sun yarda da maganganunsu 100%, ji suke ma da ahlus sunna wani malami idan yayi magana ta saba ma daidai da su kin duk guda ne. Ba gaskiya ba ne ba.
Gaskiya.
Malami ya ga magana, mu a wurin mu ba ma ɗaukar ta matsayin hujja sai in yana da dalilin da zai iya kare maganar shi. Ba wai haka ba kawai malami zai magana mu ɗauke ta. Ba ma haka nan, ba tarbiyantar da mu kan haka nan ba, ba mu san da cewa akwai wani masumi ba bayan annabawa da manzanni, sabanin yadda ku kuka sani. Ina fatan zaka fahimci haka, malam Alkanawi. Sai ga sun sa maganar marigayi Albani ko marigayi Jafar, Allah ya ji kansa ya gafarta musu, sun faɗa wata magana da a ma'aunin shari'a kuskure ne, sai su zo su danna ta, ko su fahimce ta wata magana a matsayin kuskure sai su zo su danna ta, su ce ai ga jagororinsu. Ƙarya kake, mu jagoran mu Qur'ani da hadisi. Wallahi jagoran mu manhajin salaf, duk wanda ya saba masa ba mu tare da shi, ‘'yan ahlus sunna ne, tare da girmamawa da mutuntawa, mu ce Allah ya gafarta masa kuskurensa. In kuma gawartaccen dan biɗa ne, ba karama ba girmamawa, sai mu watsi da abin da ya faɗa, mu kawo dalili mu taushe shi da shi. Wannan shine ra'ayi a taƙaice kenan.
Gaskiya ne, akar mukallahu. Wala yanzu dai ba mu ƙara samun wani kira ba, da yake wayar ta ɗan samu matsala, babu caji.
Muna iya dakatawa a kaman haka in Alkanawi, wani lokacin sai mu ɗora.
To amma malam, farko akwai sanarwa da zan yi, sannan kuma wani bayani da zan faɗi.
Na'am.
Ko kuma akwai YouTube da muke ta magana a kai, akwai YouTube wanda an kai sacin ɗinsa za ka sa Alkanawi TV. Yau za ka ga an sa Alkanawi TV. Da Allah ka shiga, in ka yi sacin ɗin, da Allah ka yi liking, ka yi sharing, sannan ka yi mana subscribe. Da Allah ka yi ƙoƙari ka yi mana wannan. Sannan abu na biyu shine, wato akar lawo, jama'a suna ta kawo ƙorafi yadda jama'a suke fahimtar karatunka, wallahi suke sauraro suna jin daɗi, amma sun ce a roƙon musu alfarma tazarar da ake sawa. Wallahi sun ce ba sa jin daɗi malam, inda za a taimaka musu a rage lokacin. Wa kada a ce an yi yanzu, a ce sai an jima sa'an nan a ƙara yi. Akwai waɗanda da yawa sun yi min wannan tsokacin a kai.
Eh, lalle muna fatar Allah ya ba mu yalwar lokaci da dama yadda za mu iya ɗaukar lokacin da za mu dinga ci gaba da karatun. Muna roƙon Allah ya ba mu damar nan, kuma ku taya mu addu'a, ku roƙa mana Allah madaukakin sarki ya ba mu wannan damar, ya sa ikhlasi a cikin ayyukan mu gaba ɗaya, kuma ya karɓa mana abin da muke yi. Wannan shi muke fata ga 'yan uwa gaba ɗaya, kuma muna sa insha Allah muna sa ran za mu dage akan haka. Ai baka sani ba, Malam Alkanawi. Allah kawai muke roƙo ya madaga mulkatar ya datar da mu. Wallahi yanzu aka fara cikin Tijaniya. Kuma ni na fi son idan zan ɗauko maudu'i a cikin littattafan Tijaniya, na fi son Allah ya datar da ni in ɗauko maudu'in da ba za ni ba da damar ɗan Tijaniya ya lumfashi ba, wanda zan makure shi da shi, ba zai iya ce tak ba.
In ya faɗa ma za a ji yayi zancen banza, za a gane shirme yake. In muka gama da wannan faifan na farko na cewa babu wata falala da ɗaukaka da matsayi wanda annabawa suke da Ahmad Tijani baya da shi, babu. In akwai wani zai faɗa. In akwai da wannan muka rosa musu wai almasiyatu la taqtadi almi suke cewa at-tafdil.
Wai al-afdaliyya
Ka gane? Eh, wanga me yake cewa almizatu la taqtadi al-afdaliyya. Ko?
Yau al-maziyatu la taqtadi al-afdaliyya.
Eh, almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya. To su gaya mana wace miza ce ba Ahmad Tijani, ƙalubale ne. Su gaya mana mizar da ba Ahmad Tijani, bale har ai batan wayo la taqtadi al-afdaliyya. Kai bar ma ka ji wannan zancen da muka yi mala alkanin.
Kuma malam,
Akwai inda ƙarara Ahmad Tijani ya bayyana ko mabiyansa suka bayyana a cikin Adduratul Kharida cewa duk wani alkhairi da zai Allah zai sabkar sai ya biyo kan Ahmad Tijani, sannan ya biyo akan halittun Allah gaba ɗaya, dukkanin waliyin Allah. Suka ce kai ƙarara ma haddasa habbai. Amma wai daga ƙarshe ka san me ya ce? Sai dai almizatu la taqtadi al-afdaliyya. Miza ce ba ta nuna yahi sahabbai, ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Wace miza ce ba a basa bale har ai batan wai ba ta kama da fifita shi. Na kalubalanci yan Tijaniya kakafkin su daga saman su ya zuwa ƙasar su, a kawo mini mizar da ba a ba Ahmad Tijani, a kawo mini fifikon da ba a ba shi, a kawo mini wani abin da aka ba annabawa ba a ba Ahmad Tijani, a kawo mini wani abin da Allah ya ba annabi ne ya ɗauka kashi wanda Ahmad Tijani bai same shi. Kai balma har wahayi da kake gani nan, za mu zo wani wurin ka gane cewa shi ma Ahmad Tijani an masa wahayi irin yadda aka ma annabi wahayi. Bambancin mu da annabi, mutum ne kaman mu, mutum ne daga cikin mutane. Ina fata an gane bambancin mu da shi wahayi. Allah ya ɗaukaka sa, ya zaɓe sa, ya shiryar da shi, ya ba shi wahayi yadda bai ba sauran mutane wahayi ba. Ya sa shi shine mafificin annabi manzo daga cikin manzanni. To Ahmad Tijani ma an mar wahayi. To sai ka ga me bambancin shi da annabi. Yuha ilayya, shi ma an mishi wahayi. Ƙalubale ne, an ba ku lokaci iya wanda kuke so, ku gaya mini miza da falala wadda Allah ya ba annabi ba Ahmad Tijani. Ahmad Tijani wai bai da irin. Ma Alkanawi, zance na da tsawo, lokaci na da tsada, nan za mu dakata. Abin da muka faɗa daidai Allah sa mu yi tare lada a gaba ɗaya da mu da ku. Abin da muka yi kuskure dan mu banu Adam ne, za mu yi kuskure, in ka gani gyara za mu karɓi gyara in dai gyara ne insha Allah.
Alhakar.
Wanda muka yi kuskure gaba ɗaya Allah ya yi mana gaba ɗaya.
Amin. Amin malam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ina ganin za mu dakata Alkanawi kenan sai wani lokaci na gaba.